Wasu hanyoyin da mutane suke yawan faɗan za ka iya samun kuɗi a intanet ba tare da ka yi wani aiki sosai ba, misali ko wani programming ko rubutu ko wani abu makamancin haka, shine abin da shafi digital marketing. Sannan kuma ina ga ɗaya daga cikin mafi sauƙi a faɗan masu yi shine dropshipping. To amma menene dropshipping kuma ya yake aiki? Dropshipping wani hanya ne na kasuwanci wanda ba lallai sai kana da kaya ko wani abin da kake sayarwa ba. A wannan tsari na kasuwanci, abin da kake buƙata shine kawai ka kafa online store naka, ma'ana shagonka a yanar gizo. Sannan kuma ka samu samfurin abin da kake so ka fara sayarwa, sannan sai ka fara tallata shi kana sayarwa mutane. To amma idan baka da kaya, ya za a yi kayan ya iso gurin mutane idan sun biya? Customers naka suka zo suka sayi wannan kaya, kai sai kai kuma zaka tura odan su gurin wani wanda yake da kayan ko kuma kamfanin da suke buga kayan. Wanda aka tura wa kayan, ma'ana kamfani ko kuma mai sayar da kayan, shi zai ɗauki kayan su ya tura zuwa adireshin da suka ba da na kayan su. Abun da za ka yi kawai ka biya shi ka kuma cire naka kason, sannan zai ɗauki kayan su ya tura masa har location da suka bayar. Daga cikin amfaninsa shine wannan hanya ne mai sauƙi da zaka fara kasuwanci wanda baka bukatan jari. Abin da kake buƙata shine shafin da zaka yi amfani da shi a matsayin shagonka domin sayarwa da kuma tallata kayan da kake sayarwa. Ɗaya daga cikin rashin amfaninsa kuma shine ba a cika samun riba sosai ba, saboda yawanci kayakin da ake sayarwa ɗaya-ɗaya ake sayar da su ko wani abu makamancin haka. Duba da haka, kaga ba za ka ringa samun oda sosai ba wanda za ka iya samun kuɗi sosai da su. Amma idan ka iya tallata shagonka da kuma abin da kake sayarwa mai kyau ne, za ka iya samun customer sosai wanda za ka iya samun riba sosai a wannan hanya na kasuwanci.